Na buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Na yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Albishirinku jama'a, muna gabatar muku da ƙayataccen shagonmu mai suna Hassana Cosmetics, wanda ya cika ya tumbatsa da samfurin abaya ta yara da manya, har ma da hijabai kalar 'yan gayu. Sannan akwai mu da kalolin turarurrukan jiki da na kaya masu daɗin ƙamshi da sanya nishaɗi. A Hassana Cosmetics muna da mayuka na gyaran gashi da magungunan mata iri-iri da sabulai na gyaran fata, a wanke fata ta yi sumul tana sulɓi. Ga kuma daddaɗar humrar mai sirtaccen ƙamshi. Shagon Hassana Cosmetics yana nan a unguwar Lazare wajen Gawon Bagobiri a jamhuriyar Nijar, ko ku kira lamba 22781745878. Hassana Cosmetics, duniyar kyale-kyale.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Lokaci Ne wanda Ummu Mumtaza ta wallafa. Umaima ta ce, mahaifinmu kuma ka gani ake a ina? Dama wanda ya mutu yana dawowa, wai ma tukunna wani mahaifin namu ka gani? Muna da wani mahaifin ne bayan wanda ya rasu? Umaima ta yi wa Amir dukkan tambayoyin nan, fuskar ta da confusion wanda bata fahimci inda maganar ta ta dosa ba. Amir bai san cewa sabal da baka yayi ba sai bayan ya furta. Hakan ya sa shi dafe kansa da hannu bibbiyu na neman ƙaryar da zai shirga mata wanda zai saka ta barar da zancen. Amir, maza ka taso ka zo na aike ka. Suka tsinkayi muryar mom da take daga can barandar part ɗin su Ummi. Tana tsaye da alamun a gaggaushe take. A zuciyarsa sai da ya sanya wa mom albarka ya fi cikin kwando kafin ya ƙaraso inda take. Kuɗi ta miƙa masa tare da umartarsa ya je ya siyo drinks ɗin da za a tarbi baƙi. Ashe na gidan ya ƙare, ba su kula ba sai a yanzu. Gashi kuma sun riga da sun shigo ƙasar. Yanzu haka suna hanyar zuwa gidan Ummi ne. Da sassarfa ya fice ba tare da yayi gigin kallon gadin ɗin ba, duk da yanda yake jin idanun ƙanwar tasa suna yawo a sassan jikinsa. Tashi Umaima ta yi ta doso cikin gidan, a ranta tana tabbatarwa da kanta cewa tabbas akwai abin da ya faru wanda Amir baya so ta sani, kuma ta yi wa kanta alƙawarin ko da bai faɗa mata ba, da izinin Allah sai ta san yadda ta yi ta binciko ko ma menene. Zama ta yi a nan falon sai ga mum ta fito daga ɗakin Ummi ta ce, je ki ɗakin Amir ki ce wa Khalil yayi maza ya fito ƙofar gida ya shigo da baki sun iso. To mom, ta faɗa cike da ladabi a muryarta da ita kanta idan aka ce ga dalilin sauyawarta a yau ba za ta ce gashi ba. Manyan mutane ne da za su baiwa shekaru 55 baya, maza guda biyu sai kuma mata su su uku, wanda mom ɗin za ta iya girmar biyu daga ciki, sai wata budurwa da za ta girmi Umaima da kuma wani saurayi da za su iya yin sa'anni da Khalil cikin shiga mai kyau ta alfarma da duk wanda ya gansu zai san ba ƙananan mutane ba ne. Suna zama kuwa sai ga Amir da ya shigo ta ƙofar baya na kicin ya bar wa Hajar, shi kuma ya shigo falo. An gaggaisa cike da mutunta juna. Uku daga ciki yayyin baban Nabil ne da kuma ƙannansa mata guda biyu. Budurwar kuma da saurayin yaran ɗaya daga cikin mazan ne, wato cousins ɗin Nabila. Bayan sun ci sun sha sun huta, aka zauna ana mai da zancen abin da ya faru. Daga fayaken yarinyar nan bayan layinmu shikenan babu dawowarta, sai kirana da aka yi a waya aka tabbatar min da an ɗauke ta kuma ana buƙatar kuɗin fansa mai yawan gaske. Ba dan baban Khalil da Allah ya kawo ba, ai da ban san yadda zan yi ba, saboda wallahi ko tunanin kiran ku bai zo min aka ba. Ballantana a yi wa tufkar hanci, saboda hankali na san baya tattare da ni. Sai jiya da aka tafi kai musu kuɗin da suka buƙata, Fadila ta tunatar da ni cewa ban kira ku ba. Na kuma san ban kyauta ba a matsayin ku na iyaye a wajen ita jikartawa, amma dan Allah a yi haƙuri, kun san ajizanci irin na ɗan adam. Haba Hajja, menene kuma abin bayar da haƙuri a nan? Ai babu komai, kuma hakan da ya faru yana sake nuna mana cewa da mu ko babu mu, tabbas rayuwar ɗiyar ɗan uwanmu ba zai taɓa wulaƙanta ba, domin kuwa na tabbata kula da kuma gatan da take samu daga wajen ku ko a wajen mu take, na san ba za mu yi mata sama da abin da kuke yi mata ba. Faɗar ɗaya dattijan da alamu ya nuna shine babba a cikin su cike da dattako, sannan ya kalli daɗi da ke zaune ya ce, Doctor, kai kuma mun gode ƙwarai da gaske da taimakon da ka yi mana, Allah ya ƙara arziki. A tare duk suka amsa da amin. To yanzu ina su waɗanda aka kama ɗin, suna can a tsare ne har yanzu? Faɗar macen da za su yi age mate da mom. Eh, suna tsare har yanzu. Yanzu ma mun yi waya da IG babu jimawa. Wai babu yanda ba a yi da waɗanda aka kama ɗin ba su yi magana, amma sun ki. Sun ce ogansu ne zai yi magana. Shi kuma gashi duk kalar azabar da aka kwana ana gaza masa har yau ɗin ko tari ya ƙi yayi. Sai dai yayi ta kallon su baya magana. Dadi ya faɗa kawai. Ai waɗannan mutane Allah ya tona asirin su cikin gaggawa ya wargaza dukkan sharrin su. Domin kuwa ba ƙaramin zaluntar masu ƙaramin ƙarfi suke yi ba, har ma da masu kuɗin, tunda ba su san wahalar da su ma suke sha kafin su samu.
Samu kuɗaɗen nasu ba. Faɗar Ummi kenan da har yanzu take jin baƙin ciki idan ta tuno da irin tashin hankalin da ta shiga, wanda ba dan Allah ya so ta ba da har hawan jini zai iya kwantar da ita irin shekarunta. Ai waɗannan mutane mu dai Allah ya isa tsakaninmu da su. Allah ya tarwatsa rayuwarsu kamar yadda suke tarwatsawa bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba. In ji ɗaya daga cikin mata biyun. Kowa dai tofa albarkacin bakinsa yake yi a wajen, banda Amir, Khalil da kuma Umaima, wacce ita kuma haka nan ta ji ba ta ra'ayin tofa nata albarkacin bakin ba dan komai ba sai dan yar damuwa da take ciki akan yanayin da ta ga dan uwanta, wanda ya tabbatar mata da cewa tabbas akwai wani abun a ƙasa. Mazan hotel suka kama a can suka kwana, matan kuma a nan gida suka kwana. Washe gari da safe suka yi gayya suka wuce inda su Lawal suke tsare sakamakon kiran Dad da IG yayi. Wannan karan banda Amir aka tafi saboda kwana da zazzaɓi da yayi, sai Khalil, Ummi, Amir, Umaima da Malika budurwar da suka zo jiya. Nabila ma har da ita aka tafi. Sun tarar an matuƙar ladabtar da su kamar yadda doka ta tanada, amma saboda taurin kai da kafiya irin nasu babu wanda yayi magana, sai dai su ce a tambayi oga. Shi kuma gashi ogan nasa taurin kan ya ninka nasu fiye da zaton su, domin kuwa ko menene za su yi masa idan ya ga dama albarkacin kallo ma ba sa samu daga wajensa. A ɓangaren Lawal kuwa da ya shafe tsawon shekaru 10 yana aiki ƙarƙashin waɗannan mutanen da a kullum suke jaddada masa kan cewa suna tare da iyalansa, sosai ya ji hankalinsa ya yi mugun tashi a lokacin da ya katari da fuskar Amir. Ya san cewa tabbas ko makaho ya shafa fuskarsa ya kuma shafa fuskar Amir zai san cewa tabbas shi da Amir ɗin shaƙiƙai ne na haƙiƙa, ballantana kuma shi mai ido biyu da suke lafiya lau. Abu guda yake ɗaure masa kai shine idan ya zauna yayi nazari akan waɗanda ake haɗa shi da su suna gaisawa a matsayin iyalansa duk ƙarshen wata ko shekara. To yaya aka yi Amir ya zo nan wajen a matsayin wanda suka kawo kuɗin fassar yarinyar da aka yi kidnapping? Menene alakarsa da ita yarinyar? Wai ma shin menene gaskiyar al'amari akan rasuwar Umaima matarsa da Amir ya tabbatar masa da wai ta rasu tsawon shekaru 10? Kenan shi da waye yake waya a matsayin Umaima duk ƙarshen shekara tana mai roƙonsa akan ya ci gaba da yi wa mutanen nan biyayya, ko hakan zai sa su sake samun sassauci akan irin azabtar da su da ake yi a duk lokacin da ya yi yunƙurin yi musu gardama. Kai gaskiya fa shi kansa ya cushe, yana buƙatar sanin ta yaya komai ya faru. Idan ya ce komai yana nufin komai. Cikin kwanaki biyun nan sosai ya sha azaba kala-kala akan ya faɗi dalilin da ya sa shi yake wa mutane fashin yaransu, musamman yaran masu kuɗi da sai an ba shi kuɗi mai yawan gaske kafin ya sako musu yara, amma ko kallon su baya yi, ballantana ya nuna musu kan cewa ya san ma suna yi, duk da ba ƙaramin jin jiki yake a hannunsu ba, domin kuwa abubuwan da ake masa ba ƙaramin dauriya yake yi wajen shanyewa ba. Dalili ɗaya ne ya hana shi magana, jira yake sai sun sake haɗuwa da Amir ya yi masa tambayoyin da suka gamsar da shi. Idan ya fahimci cewa waɗancan mutanen yaudararsa suke yi, tabbas sai ya matuƙar ba su mamaki ta hanyar bayyana wa duniya dukkan sirrinsu, wanda babu wani shige da ficensu da ba sa yi tare da shi ƙasa da ƙasa. Ta inda yake zaune cikin wajen da ake tsare da shi, ɗaya mai zagaye da glass ya hango shigowar su Dad. Ya san Dad ciki da bai, wanda dama ba a wajen kowa suke harin miliyan 50 ɗin ba sai a wajensa, saboda sun san cewa ko dan ya faranta ran matarsa ko da sama da hakan ne suke buƙata, babu abin da zai hana shi bayarwa. Bayan sun yi dogon bincike a kansa, tunda a lokacin idon duniya yana kansa baki ɗaya saboda shaharar da yayi. Idonsa akan Khalil ya sauka, wanda ya sa shi fahimtar cewa tabbas baki ɗaya zuwan nasu domin su aka yi shi. A ransa ya kudurta cewa Allah ya sa da Amir aka zo, amma sai kuma bai ga giftawarsa ba. Zan yi magana amma da sharaɗi sai an dakatar da waɗancan mutanen. Lawal ya furta murya a dake a lokacin da ya ga tawagar su Daɗi na ƙoƙarin tafiya ba tare da sun haɗu ba. Da sauri wanda yake tsaronsa ya danna wani waje, wanda hakan ya sake isar da sako na kai tsaye zuwa ofis ɗin DPO na gaggawa. Cikin ƙasa da minti ɗaya aka dakatar da su Dad tare da zaunar da su akan kujeru da yake kallon inda Lawal yake zaune a fakaice daga ta can inda yake kare masa kallo. Ina so zan yi magana da Amir, Lawal ya faɗa a lokacin da aka bashi damar faɗan abin da yake a ransa. Amir kuma wani Amir ɗin? Mum ta faɗa a hankali cike da tantama a muryarta. Ina magana ne da mijinki, ko kuma na ce da maza ƴan uwana, Lawal ya faɗa yana watsa idanuwansa akan Mom da za su iya yin sa'anni shi da ita, wataƙila ma sai ya iya girmanta, wanda haka nan ya ji ko kaɗan jininsa bai haɗu da na matar ba. Shiru wajen ya ɗauka kamar babu wanda zai yi magana, sai kuma Dad ya numfasa ya ce, Amir dai guda da na sani kake son magana da shi, ko kuma wani Amir ɗin ne na daban? Shi dai Amir ɗinku da kuka sani wanda suka kai kuɗin fansa tare da wancan matashin. Yayi maganar yana nuno saitin da Khalil yake zaune. Kowa kallon Khalil da kansa yake sunkuya a ƙasa yayi, wanda babu abin da yake rayawa a ransa sai tunanin abin da zai biyo baya idan har abin da yake gudu ya faru. Cikin ƙasa da minti 20 aka zo da Amir. So nake ka tabbatar min da abin da jiya ka faɗa min. Shin ina mahaifiyarka? Allah ya yi mata rasuwa shekara 15 da ta gabata.
A wajen haihuwa a nan garin. Amir ya faɗa muryarsa a dake, babu alamun risinawa ko kaɗan a tattare da shi. Yana jin zuciyarsa baƙiƙiran, babu alamu ko da na ɗigon farin ciki ko kuma fargaba wai kar wani abu ya faru. To ku da kuke ƙasar Pakistan tsawon shekaru, ta yaya kuma zaka ce min mahaifiyarka ta mutu a nan ƙasar Libya, bayan kuma ita da bakinta ta tabbatar min da cewa tana lafiya a can Pakistan ɗin, wanda yanzu ko wata guda bai cika ba, har ma ta haɗa ni da kai muka gaisa, kuma bata ce min ta yi aure ba, ballantana a kai ga batun haihuwa. Kowa da yake wajen shiru yayi, hatta da Amir sai da ya ɗan yi turus jin tambayar da Lawal yayi masa. Sai dai idan da wata macen ta daban kai waya ba Ammi ba, saboda Ammi ta rasu, kuma ni dai an koyar da ni a Islamiyya cewa duk wanda ya mutu baya dawowa. Amir yayi ƙarfin halin faɗa, yana jin kansa yana cin kushewa. Bayan awa 2 kowa da ke zazzaune a wajen sai da ya cika da jimami bayan Amir ya gama baiwa Lawal cikakken labarin barowarsa Najeriya, duk da shi ma labari Ummi ta zaunar da shi ta bashi a lokacin da ya tabbatar mata da cewa tabbas ya san ba ita ce wacce ta haifi mahaifiyarsu ba. Lawal ya buɗe baki zai yi magana kafin kowa ya ankara, ƙarar ƙaramar bindigar a gurin ya bugi kunnuwansu ba tare da sun kula daga inda harbin ya fito ba. A mugun firgice Khalil ya daka wani irin tsalle cike da kuzarin da shi kansa bai san yana da shi ba. Ya wabci bindigar da ya gani a hannun mahaifiyarsa, wanda babu wanda ya san daga inda ta samu bindigar. Cikin ƙasa da minti ɗaya baki ɗaya station ɗin ya hargitse bayan wasu mata daga cikin 'yan sanda sun samu nasarar kame mom, an sanya mata ankwa kafa da hannu. Ta ce, "Khalil, ina so a yanzu ka harbe min wancan mutumin, ina baka umarni a matsayina na mahaifiyarka." Mom ta faɗa cikin ficewar hayyaci, wanda tunda take a iya tsawon rayuwarta bai taɓa riskar kanta a ciki ba. "Mom, ba zan iya ba," Khalil yayi maganar a hargitse, muryarsa cike da wani irin emotion mai raunin gaske. Yana jin wani irin tashin hankalin da bai san ta yanda zai misalta shi ba a lokacin da yayi wurgi da bindigar da ke hannunsa. Ya durƙushe a ƙasa ya saki wani uban numfashi da ƙyar. "Fadila, ban fahimci abin da kike yunƙurin aikatawa ba. Yau ke ce da bakinki kike umartar ɗanki da kika tsugunna kika haifa ya aikata kisan kai a cikin ofishin 'yan sanda?" Dad ya furta daga inda yake zaune, wanda ya gagara motsawa saboda shock na ganin abin da bai taɓa tsammani ba iya tsawon rayuwarsa. Ai fiye da haka ma za ta iya aikatawa, saboda ta san a halin yanzu tana gaban wanda zai fallasa sirrin su ne ga duniya na irin cuta da kuma zaluncin da suka jima suna shukawa a doron ƙasa. Lawal ya furta daga can inda yake zaune, fuskarsa a matuƙar ɗaure kamar wanda bai taɓa sanin wani abu wai shi fara'a ba, yana wurga mata kallo na ƙasƙanci daga can inda yake zaune, wanda shi dama ya san ba niyyar harbe shi da bindiga ba, komai ma za ta iya aikatawa idan ta ga asirinsu yana shirin tonuwa. Babu wanda ya tambayi Lawal, haka tiryan tiryan ya koro musu abin da ya faru ranar da wasu mutane suka dara a gidansa a can Najeriya. Suka ɗauko shi ta ƙarfin tuwo, wanda daga nan bai sake sanin abin da yake faruwa da shi ba, sai buɗe ido da ya tsince shi a ƙasar Pakistan. Irin horon da aka yi musu na amfani da kowane irin makamai da salon tserewa, aka kuma tsara musu dukkan wasu aikace-aikacen da za su yi na yin satar 'ya'yan mutane, su kuma buƙaci kuɗin fansa mai yawa daga iyayen yara. Idan an kawo kuɗi su miƙa musu 'ya'yan, idan kuma ba su kawo ba sai a sayar da yaran a wajen wasu mutane na daban wanda su kuma za su raini yaro ko yarinya har zuwa matakin balaga. Daga nan sai su ɗora su akan hanyar aikata karuwanci na ƙasa da ƙasa, wanda akwai haɗin gwiwar manyan mutane da suka shahara a duniya. Ƙungiya ce da su babba mai zaman kanta suke gudanar da wannan laifuka masu munin gaske, kuma duk cikin shugabannin nasu manyan mutane ne da ake matuƙar ganin ƙimarsa a ƙasashensu da ma cikin iyalansu. Cikinsu kuwa har da wannan matar da ta yi yunƙurin harbe da bindiga, saboda a duk lokacin da za a yi mitin a kowace ƙasa da ke yankin Afirka ko kuma wasu yankin na sha ganinta, amma abin da ya ɗaure min kai a yau da na ganta a nan wajen, ta yaya za a ce ita take cikin 'yan ƙungiya kuma a ce har da jininta ba a bari ba? Domin kuwa dai na fahimci yarinyar da aka ɗauke akwai alaƙa mai girma tsakaninsu, wataƙila ma 'yarta ce, tun daga sha maganganunta na fahimci wannan ɗan cikinta ne. Ya ƙare maganar yana nono saitin da Khalil yake zaune. DPO da suka gama jin labarin da Lawal ya gama bayarwa, babu wanda bai yi suman wucin gadi ba. Kallon mom dad yake yi kamar wanda ya ga baƙuwar halittar da bai taɓa gani ba a iya tsawon rayuwarsa. Sautin kukan mom ne ya cika wajen baki ɗaya da ya sa wajen sake ɗaukar shiru. Asalin Ummi 'yar ƙasar Nijar ce tun daga tushenta. Buzuwa ce ita kuma tashin Agadas. Ummi ita kaɗai iyayenta suka haifa, wanda tun tana ƙarama Allah ya yi musu rasuwa. Hakan ya sa ta tashi a hannun ƙanin babanta da yake da mata, amma Allah bai ba su haihuwa ba. Don haka a taƙaice Ummi ba ta da wasu shaƙiƙan 'yan uwa idan aka cire ƙanin baban nan nata, tunda dangin mahaifiyarta ma Fulani ne da suka fito daga yankin Najeriya. Akwai wani Balaraban Libya da ya shigo ƙasar Nijar sanadin harkar kasuwanci, inda tunda ya kyalla ido ya ga Ummi ya ji babu macen da ta kwanta masa a rai sama da ita. Cikin ƙasa da kwana Kwanaki 3 ya yi dukkan binciken da ya dace, ya faɗa neman aurenta gadan-gadan. Tunda a lokacin tana ganiyarta ta 'yan matanci, tana da manema masu yawa. Hakan ya sa shi sakarwa baffan nata kuɗi. Kasancewar Baffa Hamisu irin mutanen nan ne masu tsananin son abin duniya. Babu bincike ya karɓi sadaki ya ɗaura mata aure, wanda sai bayan an ɗaura auren tukunna ya zo yake ce mata wai ta haɗa kayanta za ta bi mijinta ya ɗaura mata aure. Ta yi kukan maraici a lokacin saboda ta san inda a ce mahaifinta ne ba zai taɓa yi mata abin da baffan nan nata ya yi mata ba. Hakanan tana ji tana gani tana kuka, inna Maryam na kuka. Mijin da aka ɗaura mata aure da shi mai suna Ali ya kawo mota kamar wata wacce ba ta da gata suka wuce Libya. A can da suka isa kuma sai ta raina kanta saboda yadda ta tarar ashe shi ma Alin ba wai ɗan ƙasar ba ne, shi ma irin masu fitowa neman kuɗi ne, wato cirani, wanda bata tashi sanin duk wannan ba sai bayan ta haifi Fadila da Nabila, wanda tsakaninsu akwai tsira na kusan shekaru 12. A duk lokacin da ta buƙaci ya kai ta ya sada ta da danginsa sai ya ce ta jira akwai sauran lokaci. Ta yi zaman haƙuri sosai tsakaninta da Ali wanda bai taɓa ɗaukar ta da wani daraja ba sai idan yana buƙatar samun nutsuwa da ita. Wayar gari kawai Ummi ta yi ta tarar da babu Ali, babu labarinsa ko mai kama da shi. A lokacin cikin gigita ta haɗo kan 'ya'yanta suka yi wa ƙasar Nijar da Mikiya saboda ta san ba ta da sama da shi ƙanin mahaifin nata. Duk da a kullum idan ta tuna shi ne silar zamanta tare da Ali takan ga baƙinsa sosai, sai kuma ta tarar da tashin hankalin da ya ninka wanda ta baro, domin kuwa ana washe garin da za ta zo Bafa da Inna Maryama Allah ya musu rasuwa sanadiyar 'yan fashi da suka shigo garin nasu. Bayan an yi sadakar bakwai ta harhaɗa abin da ya rage ta sayar da na sayarwa, ta sadakar da na sadakarwa, ta haɗa kan yaranta tana kuka na irin abin da rayuwarta ya tanadar mata a gaba suka koma Libya ta da roƙon Allah ya karkato mata da hankalin mijinta ya dawo gare ta. Ko ba dan ita ba ma ta sha gwagwarmaya a matsayinta na mace mai rauni, babu irin faɗi tashin da bata yi ba a rayuwarta don ta rufa wa kanta asiri tare da yaranta da ba su da maraba da marayu, inda kuma Allah cikin ikonsa sai yake dafa mata akan dukkan wani kasuwancin da ta saka a gaba. Makaranta na masu madaidaicin ƙarfi ta saka Fadila SS1 tunda ta kammala JSS, wacce ta taso da tsananin son ta yi karatu mai zurfi. A lokacin da Fadila ta yi saukar Alƙur'ani mai girma sosai, zuciyar Ummi ta cika da tsantsar farin ciki, wanda ba ta wuce shekaru 17 ba a lokacin, wanda ya daidai da kammala secondary school ɗinta. Scholarship ta samu a ƙasar Saudiya, inda a can ta je ta fara ɗaukar karatu da ya danganci kasuwanci, wanda a can makarantar ne ta haɗu da Faisal Ibrahim, wanda shi kuma ya kasance bafulatanin ƙasar Najeriya da yake karatunsa a ɓangaren pharmacy, wanda a lokacin shi kuma yake shekararsa ta ƙarshe a makarantar. Nan soyayya ta ƙulli tsakaninsu. Bayan kammala makarantarsa da ya je wa da iyayensa da maganarta, cikin ikon Allah ba su yi masa turjiya ba kamar yadda ya yi tunani, saboda ya ɗauka idan suka ji asalin labarin Fadila na ba a san inda mahaifinta yake ba, a hannun mace ta girma za su hana shi, sai gashi kuma sun ba shi mamaki ta hanyar amincewarsu. Yana gama digiri makarantar suka sake ɗaukar lecturing sakamakon fitowa da ya da first class, wanda ya fi kowane ɗalibi samun point ɗin da suka gama a shekarar. Mahaifinsa, ƙaninsa da kuma aminin mahaifinsa daga Najeriya suka je har Libya aka ɗaura masa aure da Fadila, wanda limamin unguwarsu ne ya bayar da aurenta. Ummi ta yi farin ciki sosai ba kaɗan ba, wani ɓangare kuma ta yi kuka na rashin wani shaƙiƙinta da zai iya tsaya mata ko ita yaranta a lokacin da bata duniya. Amma idan ta tuno da cewa komai da yake cikin duniyar nan lokaci ne, sai ta ɗaga hannu ta gode wa Allah, saboda ta san cewa akwai wasu mutane da yawa da suke yin mafarkin kasancewa a matsayin da Allah ya ajiye ta. A can Saudiya cikin gidan malaman da ke makaranta Faisal ya ajiye Fadila. Hakan ya sa karatunta bai samu wani tsaiko ba. Shekararsa ta farko Allah ya sauke ta ta haifi yarinyar ta mace da ta ci sunan mahaifiyar mijin, wato Aisha. Daga ita kuma sai Sajida takwarar Ummi, wanda zuwa lokacin ta kammala makaranta, shi kuma Faisal ya sama mata aikin yi. Bayan ta tabbatar masa da karatu idan ba na addini ba ne, ita kan bokon ya ishe ta. Bayan Sajida ta zo ta haifi Maryam, wacce daga ita sai Khalil da ta bashi shekaru 2. Khalil na da shekara 7 ta haifi Bilkisu. Zuwa wannan lokacin kuwa sosai buɗi na alkhairi da kuma ɗaukaka suke zuwarwa da Faisal da yake matakinsa na babban likita da ya ƙware akan harkar iya haɗa magunguna, wanda idan duniya ya fara zuwa kansa baki ɗaya. Akwai lokacin da Dad ya yi tafiya zuwa Najeriya akan wani harka ta kasuwanci. Ummi tana tare da autarta Bilkisu, sauran yaran baki ɗaya sun tafi makaranta. Mai gadi ya zo ya shaida mata ana sallama da ita a waje. Ta zo fitowa daga falon ta ji an turo ƙofar, wanda ya saka ta komawa da baya babu shiri. Wani mutum ta gani babba wanda zai iya kaiwa sa'an mijinta Faisal. A ɗarare ta gaisar da shi, saboda haka nan hankalinta bai kwanta da mutumin ba. Sunana Tiger, ya furta mata bayan ya samu waje ya zauna akan kujera kafa ɗaya kan ɗaya. Kwalalo idanu ta yi tare da kankame yarinyar da ke hannunta. Fuskarta na bayyanar da tsantsar firgici.
Wani Taiga ɗin? Ta yi tambayar a ranta tana addu'ar Allah ya sa ba Taiga da ya fice a nan ƙasar Saudiya wajen aikata mugayen laifuka ba, wanda ya gagari hukuma da har yau babu wanda ya san yaya kamanninsa yake, amma kuma shine yau ga ta gashi yana zaune a cikin gidanta. Akwai wani Taiga ɗin da kika sani ne bayan wanda ko ƙaramin yaro kika tsaida cikin ƙasar nan idan aka furta masa sunan ya san da zamansa? Ya wurga mata tambayar yana kallonta. A cikin ransa yana jin ya kwaɗaita da ita, amma kuma ya san hakan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba dan komai ba, sai dan kasancewar ta ƙanwarsa ta jini da suka haɗa uba da ita. Ina so zaki shigo cikin tafiyar mu wajen aikata satar yara da kuma harka akan mai da ƙananan yara su zama karuwai, wanda duk wani kuɗi da muka samu ke ma kina da naki percentage ɗin. Yayi maganar kamar wanda yake bata umarni. Ture tsoronsa da ya lulluɓe ta tayi, ta fuskance shi da fuskar mamaki da kuma al'ajabi ta ce, "Ni ɗin a matsayina na waye ɗinka da zaka sa ni aikata irin waɗannan laifukan? Kuma menene dalilin da ya saka zaka shigo har cikin gidan aure na saboda son taka dokar Allah? Ka fuskance da wannan maganar banzar." Wayarta da yake yashi akan kujera ta yayi mo da niyyar ta kira mijinta, jikinta yana karkarwa. Muryar wanda ya kira kansa da Tiger ya katse tar faɗin, "Haka nan shine tsari na, kuma shine abin da na yanke. Idan kika tattauna maganar nan da wani akan abin da na zo miki da shi, ki sani cewa fansa ne ga rayuwar uwarki Sajida da take rayuwa a can Libya tare da kanwarki Nabila. Idan kuma wannan maganar ta tsallake tsakaninki da su makusantanki ya je wajen hukuma, babu tantama a ranar zaki tsinci gawar yaranki daga kan Aisha har zuwa kan wannan yar taki Bilkisu." Ya kare maganar yana nuna mata inda Bilkisun take ta faman wasanta daga can gefe. "Muna da mitin a ƙasar Pakistan gobe misalin ƙarfe 9 na safe, kuma ina so zaki halarci wannan taro. Ganan dukkan wani abin da zaki buƙata a airport gobe da safe idan kin tafi, jirgin da zai kwashe ku zai tashi misalin ƙarfe 3 na asuba. Idan kuma kika yi mana gardama ba mu ga kin halarci wannan wuri ba, tabbas ki rubuta ki ajiye, zaki zo ki tsinci gawar ɗanki Ibrahim wanda ya ci sunan baban mijinki da suke rayuwa a can Najeriya." Yana gama faɗin hakan ya watsa mata passport da su visa akan cinyarta, bai bata damar faɗin komai ba, kamar an yi walƙiya ya fice daga gidan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar